نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da wannan darasi na Multaqa Tullabul Ilm. Muna cikin sharhin Alfiyatul Iraqi, har yanzu muna cikin ɓangare na biyu, shine Al-Hadis Al-Hasan. Al-Hadis Al-Hasan. Malaka cewa qala wa min muzannatin lil hasani jam'u Abi Dawuda ay fi sunani, fa innahu qala dhakartu fihi ma sahha aw qaraba aw yahkihi wa ma fihi wahanun shadidin qultuhu wa haythu la fasalihun kharajtuhu fama bihi wa lam yusahhih wa sakat alayhi indahu lahu al-hasan sabat. Wa Ibn Rushayd qala wa huwa muttajih qad yablughu as-sihhata inda makhrijihi. Kenan nan za mu mai tabbaiti ɗaya cikin wanda muka karanta wancan satin dan bayanin ya tai daidai. Malam ke cewa wa qala, qala kenan nan Ibn Salah yake cewa wa min muzannatil lil hasani, daga cikin muzanna, cikin littattafan da suke amfani da hadisi hasan, in ina neman inda za na samu hadisi hasan, malam ke cewa jam'u Abi Dawud, akwai littafin Sunan Abi Dawuda, ai fi sunanihi, cikin littafin sunani, cikin littafin sunan. Kenan can mun faɗa cewa akwai littafin Sunan Turmuzi, shine farkon wanda ya fara amfani, ya fara ƙirƙiro usulubi ko kuma daga masalah me yake da suna, sunan hadisi hasan, shine ƙirƙiro mashi sunan hadisi hasan. Dama gabata in ma hadisi ya zanto ingantacce ko kuma ya zanto sahihi da'ifi. To Imam Turmuzi ya ga cewa akwai wata marhala tsaka-tsakiyar su wadda shi bai kamata a ce mai ingantacce 100% ba, sannan kuma bai kamata a ce mai da'ifi ba, sai ya samu shi suna. Kenan littafi na biyu da za mu samu shine littafin Abi Dawuda. Malaka ce fa innahu qala zakartu fihi, Abi Dawuda ya ce, fa innahu qala, saboda shi Abi Dawuda ya ce, zakartu fihi, na faɗa cikin littafin kenan, cikin sunan ɗin shi, ma sahha aw qaraba, na faɗi wanda hadisi ingantacce, sahha hadisi ingantacce, aw qaraba ko kuma wanda yana kusa da inganci, aw ya hakihi ko kuma wanda yana tsaka-tsakiya, shi ba ingantacce ba ne 100% ko kuma ba da shi bai kusanci wannan ba, ma'ana ba da ifi ba ne ba, ya kama hasan ligairihi kenan, shi ba hasan li zatihi ba ne ba, amma hasan li gairihi ne. Wa ma fihi wahanun shadidun, malaka cewa duk hadisin da ke da illa, yake da wahami sosai, wanda ke da tsananin da'afanci, qultuhu, na faɗe shi. Hadisin da na san cewa wannan hadisin da ifi ne jiddan ko kuma yana da tsananin illa, to yayi bayani kan shi. Wa haisu la fasalihun kharajtuhu, wanda ba irin wannan ba kuma to na fitar da shi dan ya zanto salihin lil itibar. Wanda ba tsananin da'afanci ke gare shi ba, to na fitar da shi dan ya zanto salih lil itibar. Fama bihi wa lam yusahhihi wa sakat, daga cikin su akwai wanda hadisin da ba a samu wanda suka inganta da shi, fama lahu, fama bihi wa lam yusahhih, abin da aka samu na hadisi wanda ba a samu wanda ya inganta da shi ba, sakat, Abi Dawud sai shiru kan shi, sakat alaihi, sai ya shiru kan shi. Indahu lahul hasan sabat, to shi wurin shi hadisi ne hadisi hasan. Mun fahimta, hadisi ne wanda ba a samu malamai sun inganta shi ba, amma shi ma sai zo ya shiru kan shi, to shi shirin nan da yayi ya nuna cewa hadisi ne hasan. Wa Ibn Rushayd, Ibn Rushayd ɗaya ne daga cikin malamai, yake cewa qala wa huwa muttajih, magana Ibn Salah da ya ce duk abin da yayi shiru kan shi yana nuna cewa muttajih, magana shi akwai ƙarhin gaskiya. Qad yablughu siha, amma kuma yana iya kaiwa hadisi ingantacce.
Kenan ana iya samun hadisi ingantacce kuma Abi Dawud ya shiru kan shi inda makhrijihi, ga mutanen da ya hitar da shi hadisin, ga mutanen da ya rubuta hadisin, tana shi hadisi ne ingantacce gare shi. Mun gane? To na farko mun yi bayani cewa daga cikin littattafan da ke amfani da wanda ke rubuta hadisai hasan akwai Sunan Abi Dawuda. Sunan Abi Dawuda, kamar da muka sani, as-sunan kawai da muka sani, hadisi ne, littafi ne wanda yana da martaba ta uku cikin maratibu kutub sitta. In muka hidda Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Abi Dawuda shike biyowa na biyu, shike sowa na uku. To Abi Dawuda ya rubuta littafin shi kuma ya bayani kan ingancin hadisin shi, ya yi littafin shi ga manahij din, ya yi bayani kan manahij din shi. Cikin manahij din shi, shi littafi ne wanda yake amfani, wanda ya rubuta shi akan abwabul fiqhiyya, yana amfani da littattafan bangarori wanda suka shahi ɓangaren fiqhu. Ina littafin yana daga cikin littattafan wanda suna aiki ne da hadisai wanda suka shahi fiqhu kawai. Mun gane? Sabanin irin su Sahih Bukhari, sun hada da fiqh, sun hada da magazi, sun hada da komi da komi, da tauhidi da komi da komi. Su kuma Sunan Abi Dawuda sun yi kulawa da abin da ya shafi fiqh kawai. Mun gane? Sannan Sunan Abi Dawuda ya tattara littattafai, abu na ya tattara hadisai. Abu na farko, shi ya sa cewa hadisan shi na cikin littafin shi akwai hadisi ingantacce, shine martaba ta farko. Hadisi sahihi wanda sahihi ne gare shi kuma malamai sun tabbatar da ingancin shi, irin su Bukhari da sauransu, shine na farko cikin martaba. Abin da ke biyo bayan shi sai hadisi hasan. Abin da ke biyo bayan shi sai hadisi wanda ya yi shiru kan shi, wanda an iya amfani da shi ta ɓangaren itibari kawai. Mun fahimta? Sannan Abi Dawuda ya tattara hadisai, kusan littafin shi akwai hadisi kusan 500 da wani abu, 500 da kusan 274 littattafan hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawuda. Cikinsu bai sa ma kanshi daga cikin abin da shi bai lazimta ma kanshi ba cewa hadisan littafin shi duka sahihai ne. Sabanin Imam Bukhari da Muslim, su sun samu kansu cewa, irin su Ibn Khuzaima da Ibn Hibban, sun samu kansu cewa su hadisan littafin su ba su sa hadisi sai ingantacce. To shi Abi Dawud bai wani sharadin ba, ya sa hadisi ingantacce, ya sa hadisi hasan, ya sa hadisi wanda shi ya yi shiru kan shi, tana iya da ifi ne wajen wasu, to kuma shi tana iya hasan ne wajen shi, tana iya kuma ya zanto ingantacce ne wajen wani. Mun fahimta? To kenan hadisi Sunan Abi Dawud a taƙaice kenan. Shi karan kanshi Ibn Abi Dawud, kamar da muka sani, shine Suleiman bin Ash'as As-Sijistani, wanda ya yi rayuwa, an haife shi ƙasar Sajistan, garin Sajistan, kuma ya yi rayuwa a lokacin da ya yi rayuwa babu malami kamar shi a Basra. Suleiman bin Ash'as ya rasu shekara ta 277 da 75, 275 shekarar da ya rasu kenan. To malam ke cewa fa innahu qad zakartu fihi ma sahha aw qaraba. Kenan kaga ya bayani cewa ya faɗi na farko ingantacce hadisi, na biyu wanda ke kusa da inganci, na uku wanda kuma shi ba da ifi ba ne ba, tsaka tsakiya ne. Yake cewa ma fihi wahanun shadidin qultuhu. Kaga daga cikin tsarin shi, duk wani hadisi wanda ke da waham ashadid, wanda ke da waham shadid, ma'ana wanda ke da da'afin shadid, yana bayani wannan hadisin da ifi ne, da ifin shiddan wannan hadisi kaza kaza. Kenan kaga inda yayi fice kenan, sabanin wasu, wasu ba su bayani, sai dai su sanya cikin littafi a wajen su ingantacce ne. Mun fahimta? Ko su shiru, a su ba ko su kisa shi ga littafin, ko kuma inda sun sa shi, to su a wajen su akwai abin da yasa suka sa shi. Amma ya ce shi wa ma fihi wahanun shadidun qultuhu, duk abin da ya zanto akwai da'ifanci, tsananin da'ifanci, rauni mai tsanani, to yana bayani ce wannan hadisin yana da rauni saboda akwai wani cikin ruwa ɗan hadisin, akwai wani da wani da wani rauni ke gare su. Kenan ka nan wurin a cikin littafin Abi Dawud akwai hadisai masu tsananin rauni, kuma yayi bayani. Kenan in kai ka ɗauka, to Dama ya gaya maka cewa wannan hadisin ba sahihi ba ne ba. Yake cewa wa haisu la fasalihu kharajtu, akwai wanda kuma bai kai wannan ba. Mun gane? Kenan na farko wahanin shadidi, na biyu wanda bai kai ba da'afin yasir, da'af yasir. Kenan na farko da'afin shadid ya yi bayani, na biyu da'afin yasir ya fitar da shi ne, hadisi ne mai rauni babu gardama, amma ya fitar da shi dan a yi aiki salihin lil itibar, ka iya aiki da shi ko ta ɓangaren mutaba'a ko ta ɓangaren shawahid ko ta ɓangaren duk da yadda ya kama, ya ce dai salih. Kenan kaga bai zidda shi ba, shi bai yada shi ba. Sannan kuma bai ce maka hadisi ne ingantacce ba, yana da rauni, hadisi ne da ifi, amma raunin nashi ba mai tsanani ba ne ba, bai kai wannan ba. In kamar wannan ne sai ya yi bayani ya ce wannan fa hadisi da ifi ne da sauransu, ya yi bayani. To amma in ya zanto raunin mai sauƙi ne, to ya rubuta shi cikin littafin shi, ka same shi kenan. Wannan ke nuna mun cewa cikin hadisi Sunan Abi Dawud akwai me? Akwai hadisi da ifi. Mun gane? Ya nuna mun cewa akwai hadisi da ifi. To sai malam ke cewa an samu kuma hadisi na uku. Alaikum salam. Ma sakata anhu Abi Dawuda. Mun gane? Na uku kuma Abi Dawuda ya shiru kan shi, bai ce komi ba. Mun gane? To kuma Ibn Salaha yake cewa duk hadisin da Abi Dawuda ya shiru kan shi yana matsayin hadisi hasan. Mun gane? Kenan yanzu hadisan da ke cikin Sunan Abi Dawuda, na farko hadisi ne ingantacce, akwai hadisi ingantacce. Na biyu ya ce akwai wanda ingantacce, akwai wanda ke kusa ga inganci kamar hadisi hasan, akwai wanda kuma da'ifi ne amma ba mai tsanani ba. Sannan kuma ya ce wanda ke da tsanani sosai ya yi bayani kan shi. Sannan wanda tsananin shi ba sosai ba ne ba ya rubuta shi, kenan da'ifi ne, ya san da'ifi ne amma ya rubuta shi. Ta iya ya amfani da shi ta ɓangaren mutaba'a. Kamar ya mutaba'a, ya kama ma wani hadisi, ma'ana wani hadisi, wani isnadin ga ya taho taryan taryan ya ce innamal a'malu binniyat. Mun fahimta? Hadisi ne da'ifi, isnadin da'ifi ne. To sai a samu wani shi ma haka nan irin wannan din, sai zanto shi wancan yana ba da lafazin daban, wancan lafazin daban, amma an suka tattara ma'anarsa suna ba da ma'ana ɗaya. To malam ina ya fitar da shi. Sannan sai wanda ya shiru kan shi. Akwai hadisai mas'ala da malamai ke cewa ma sakata anhu Abu Dawud, hadisan da Abu Dawud bai ce sahihi ba ne ba, bai ce da'ifi ba ne ba, bai yi bayani ba, sai ya shiru. Ibn Salah ya ce me hukuncin shi? Hadisi hasan ne. Mun fahimta? To Ibn Rushayd ya ce qala wa huwa mutashi, abin da Ibn Salah ya ce yana da ƙanshin gaskiya. To amma qad ya bulugu siha, sai dai kuma Abi Dawuda ya iya yin shiru kan hadisi, amma hadisin ya zanto me? Sahihi. Mun fahimta? Qad ya bulugu siha yana iya zama sahihi inda makhrajihi, akan wanda ya fitar da shi. Ta yiwa Imam Tirmidhi ya fitar da shi, shi inganci ne gare shi. Kuma Abi Dawuda ya shiru bai ce komai ba. Mun fahimta? To shine a taƙaice wannan. Za mu maimaita a gurguje. Malam ke cewa wa min mazannatil lil hasani, cikin littafan da ke amfani da hadisi hasan wanda ake samun hadisi, in kana neman hadisi hasan ka je cikin littafin Jam'a Abi Dawuda ai fi sanani, ka je ka samu littafin Abi Dawuda. Littafin Abi Dawuda wanda littafi ne wanda yana kula da wanda ya rubuta shi kan hadisai wanda ke alaka da fiqh kawai. Mun gane? Yake cewa fa innahu, saboda mai qala zakartu fihi, Abi Dawuda ya ce na faɗa cikin littafin ma saha, wanda ingantacce ne, hadisi ingantacce, au qaraba, ko kuma wanda ke kusa da inganci, au ya hakihi, kenan wanda ke kusa da inganci, hadisin da yana kusa da inganci, kenan asalin shi ba ingancin, ba ingantaccen ba ne. Mun fahimta? Amma yana kusa da ya zanto ingantacce. Mun fahimta? Wa ma fihi wahanin shadidin, malaka cewa duk hadisin da kuma ke da Rauni, tsananin rauni, qultuhu, ina bayani kan shi. Kenan duk wani hadisin da ke da tsananin rauni, asali hadisi wanda ya zanto shadidi da ba a aiki shi ko ta wace hanya, ai mai bayani. To ya ce in kuka ga hadisi mai tsananin rauni na rubuta shi cikin littafi na, zan rubuta amma kuma zan yi bayani cewa wani hadisi yana da rauni saboda wane, saboda wane, saboda matsala kaza. Wahaisu la, in kuma bai kai wannan ba, to akwai wani hadisi wanda kuma bai kai tsananin, bai tsanani sosai ba, da yake cewa salihun kharajtuhu, na fitar da shi dan ya zanto an iya aiki da shi ko ta wurin mutaba'a ko wurin shahada ko shawahid da sauransu. Mun gane? Fama bihi walam yusahhih, akwai hadisin da kuma ba a inganta shi ba, sakattu alaihi, kenan sai ya shiru kan shi. Sai Abi Dawuda kawai rubuta hadisi amma bai bayanin komi ba. Yake cewa wa inda sakatu alaihi indahu lam lahu alhasan thabat. Kenan Ibn Salah yake cewa duk abin da ya zanto an yi shiru kan shi, Abi Dawuda ya shiru kan shi, to yana da matsayin hasan ne. Mun gane? Ibn Rushd shi kuma ya ce eh, abin da Ibn Salah ya ce gaskiya ne, amma dai kuma ana iya samun hadisi ingantacce Abi Dawuda ya shiru kan shi bai ce komi ba. Mun gane? A kina duba an akwai tambaya sai ai tambaya. Ya hakihi, kamar hikaya ya rawaito shi, hikaya ya rawaito shi. Na'am. Kenan mun bayani kan hadisan Abi Dawuda. Littafin Abi Dawuda ya haɗa hadisai 5274. Sannan kaga maratib ɗin hadisi, na farko da ya zanto hadisi sahihi, na biyu ya zanto wanda yana kusa da inganci, kuma ya faɗa cewa in ya zanto yana da tsananin rauni yana bayani kan shi, wanda kuma raunin shi ba tsanani ba ne ba, yana fitar da shi dan a aiki da shi. Sannan akwai wanda yana yin shiru kan shi bai cewa komi. Wannan yana nuna cewa wanda Abi Dawud ya shiru kan shi, shi a wajen Ibn Salah ya ce to yana zama mutum hadisi hasan. Mun fahimta? Na'am. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.